Mai son ɗan ƙwarai ya auri isassa. Idan aka ce uba Fir'auna ne ko Namaruz ko Shaiɗan ko Dujal, amma aka sa uwarsa mutuniyar kirki ce, Maryam ce, to lalacewar uban nan ba za ta taɓa cutarsa ba. Amma idan aka ce uwarsa lalatacciya ce, a ce ubansa Sayyidina Abubakar ne ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman, wannan ba zai amfane shi ba. Bari muku wani misali guda ɗaya, labari ne. Akwai wani AVM ne, kun san da AVM ko Air Vice Marshal, yana nan da ransa, ina nan da ransa a duniya. Misali nake so in muku da ya ce Allah ya bashi mace ta gari. Ai ko mu da can kana yaro, idan ka faranta wa dattijo, cewa yake Allah ya baka mace ta gari. In aka aike ka baka kiuya, Allah ya baka mace ta gari. Idan iyayenka mata ne suka aike, kakanninka mata, su ce Allah aura maka mace mai ta gari. Saboda in ka samu mace ta gari ka sha. Shi sa Annabi ke cewa fazfar bi zati din. Zati dini ba mai hijabi ko wanda ta karatun addini ba ita ce zati dini ba, mai kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye shi ake nufi zati din. Ba wai hijabinta ko niqabi ko ta yi karatun Arabiya ko ta yi karatun Islamic studies ko ba shi ne zati dini ba. Zati dini addini al-akhlaq. Wani labarin da zan baku, mai labarin ne ya gaya min. AVM ne, ya yi ritaya yanzu, ya yi ritaya, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya gayyace ni ne in zo in yi masa lacca a wata walima. To shi ne ya gaya min dalilin da ya sa ya shirya wannan lacca, kuma ya ga cewar ba wanda ya dace in matsi masa wannan lacca sai ni. Wani mutum ya ba shi lamba ta a Abuja, ya kira ni, ban ɗauka ba, yi min text daga baya sa ya kira ni, na ɗauka, ya ce kaji kaji. To shi ne ban labarin da zan baku labari domin ka san mahimmancin uwa ta gari. Mahaifinsa soja ne, ƙaramin soja, ƙaramin soja ne, kuma ya yi ritaya a matsayin ƙaramin soja tun da ba shi da karatu. Yana da mata sunanta Maryam, uwar gidansa, ba su taɓa haihuwa ba. Sai ya auro wata budurwa, ba zan gaya muku sunanta ba. Sai suka haifi ɗa ɗaya. Ɗan nan da suka haifa shine wannan AVM ɗin da zan gaya muku. Yana da wata 9 sai ta fita, ta yaji, ta ajiye wannan yaro ɗan wata 9 a tsakar gida, sai tafiyarta. Da ya dawo, daman soja ne, ya yi ritaya, da haka ba shi da wani abu. Da ya dawo sai wannan Maryam ta ce wance ta fita amma ta bar ruwa ne. To ni tun da Allah bai bani haihuwa ba, idan ka yarda ka bar min shi a matsayin ɗana. Ya ce na ban miki shi. To shi kenan ta ɗauki yaron nan ta kula da shi kamar yadda uwa take kula da yaron nan. Ta sa shi makaranta allo, ta sa shi a firamare, Ɗanta ta primary school wadda Amur Ɗanta ta yi gina, Allah ya ji kansa. Ya gama firamare, in bai je makaranta ba ta zane shi, ta ɗauke shi ta kai shi makaranta da kanta, ta kai shi makaranta allo, ta sa shi a makarantar islamiyya, ta duk har ya gama sakandare, ta sa shi a soja, saboda babansa soja ne. Ya shiga soja, ya dinga tafiya a soja, Sai da ya zama kanal, sai rannan mahaifinsa ya ce, "Maryam fa ba babarka ba ce." Sai ce, "Ya za ce ba babata ba ce?" Ce ya za ka ce babata? Ni mai to ya shiga jayayya, ya ce, "Dakata, Maryam ba babarka ba ce, ba ya ta haife ka ba. Mahaifiyarka mun rabu da ita, tana aure a Lagos. Da haka ka je wajenta, ga adireshinta." Yace, "A'a, tun da ta rabu da ni ina wata 9 ba ta neme ni ba, ba ta san da zamana ba, ba ta kaza ba, ba ta kaza ba." Ci bai da ba. Yace, "A'a, ai ni da ita muka saba, ba ruwanka, na bai shafe ka ba. Ai ta babarka ce, ko bai taima babarka ce, ka je ka same ta." Yaki da ƙyar babansa ya shawo kansa, ya tafi Legas ya same ta, ta yi aure, ta haifi ya guda huɗu. Ya faɗa mata abin da zai faɗa mata da kukansa da komai, ita ma ta gaya masa abin da za ta ba shi haƙuri da kukanta da komai. To amma Allah bai mata dogon rai ba, ta rasu. Ya ci gaba da kyautata mata gwargwado, amma dai waccan Maryam tana da rabo mai yawa. Maryam ta mutu ita ma. A lokacin Jonathan sai aka zo za a liƙa masa tambari na AVM. A al'ada akan kawo wani wanda kake jin shine naka da zai zo ya tsaya a sa. Sai ya ɗauki hoton Maryam, aka je aka yi shi dogo, aka ɗau hotonta aka yi masa dogon yaro. Kun sa akwai wani madubi sunansa dogon yaro wanda ake yin sa da. To aka yi hotonta dogon yaro, ya ce ita za ta tsaya kusa da shi, hotonta ta tsaya kusa da shi a liƙa masa wannan. Da aka Jonathan ya liƙa masa wannan tambari na AVM, kuma ga hoton Maryam kusa da shi. To kullum yana kuka Maryam ta mutu, gashi kuma Allah ya kai shi matsayin da komai a duniya zai iya yi, bai san zai taimake ta ba. Ya yi kuka, ya nadama me yasa ta mutu, shi bai samu ya saka mata ba. Sai Allah ya ba shi tunani, sai ya zaga inda 'yan uwanta suke maza da mata a ƙauye da birni, ya ce shi ɗan Maryam ne, ba wai don ta haife shi ba, don ita uwarsa ce. Yana neman alfarmarsu, ya tara su a gidan babban gidansu, ya ce ku ɗauke ni ɗanku, ɗan uwanku, alherin da zan wa Maryam ba ta nan, ku nake so in wa a madadin Maryam. Da haka shi yasa yake ban labari, sai ya shirya walima a Kano Community Commercial College, a hall ɗinsu da suke bayarwa haya. Ya gayyato duk 'yan uwanta maza da mata, ya shirya musu walima, ya gayyace ni zuwan gabatar da lacca akan zumunci. To kaga wannan mata, dubi mutumin da ta haifar a duniya, kuma har yau in ka shiga ɗakinsa a suturin ɗinsa, don na je gidansa, ga hotonta nan ƙato, ga kuma hoton Jonathan da hotonta da shi. To da in ka samu mace sahihiya, ba ka da wani abu da za ka iya alfahari da shi kamar sa. To shi yasa ya faɗi cewar ya zai samu mace sahihiya kamar Maryam. Yadda za ka same ta shine kowace mace, kowane ɗa, dukkanmu nan ba wanda babu tasirin mahaifiyarsa a jikinsa, babu shi. Mazanmu da matanmu, kowa ka gani da namiji da mace, akwai tasirin mahaifiyarsa a jikinsa, akwai wani ɗabi'unta da ya ɗauka. To da haka kullum idan za ka auri mace, sai ka dubi halin uwarta, musamman yarta ta biyu da ta farko. A mafi yawan lokaci halin uwarsu za su yi, sai an yi tsautsayi ya sa a saba. Da haka halin uwarta halinta, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Da haka kullum idan za ka yi aure, ka binciki halin uwar yarinya, bincike na hakika, sannan ka dawo ka ɗauka.